To mu je tambayar ka.
Da Allah, idan baƙo ya sauka a gida, yana da zaɓin ɗakin da yake so ya bashi ya kwana?
Gidansa ne? Gidansa ne da zai zaɓa?
Aha, ka yarda da wannan?
Ai ba gidansa ba. Na san duk inda kake so ka je, ka je, ba gidansa ba ne. Je ka.
Gwamnan Kano Abba a yanzu haka yanda jaridu ke bugawa cewa zai koma APC, amma kawo sharɗi mai tsauri.
To ya ce me?
Na cewa a bashi tikitin takarar gwamna ba tare da an yi primary election ba. Ka ji ɗaya?
To, na ji ɗaya.
Sannan aka ƙara da cewa minista nan gaba a bashi dama ya kawo wanda yake ra'ayi. Ka ji biyu?
Na ji biyu.
Sannan aka ce na uku, waɗanda ma suke riƙe da mukamai a yanzu a sa gatarin gwari a yi musu kundatsa, a dawo da su ƙasa, a bashi dama ya ɗauki wanda yake so ya tura Abuja a naɗa. Ka ji abin da yake faruwa.
Waye shaida? Ga ya mun shaida tun da tambaya kai mun. Ni ba zan wa Abba gida gida sharri ba.
Jaridar Mikiya ta buga, ta ce ita ma ta samu rahoto mai inganci.
Idan mikiya komai take hangowa, mutanen da za su gano dutse su ce kwalaba ce? Da sun ga kyalli? Shi idan mikiya yawanci in ya gano kyalli a rana, dutse ne ma yake yaudarar sai ce ga gila'i can, aje a ɗauko, ya aje a tadda kwalaba ko tsakuwa. A daina wannan irin magana.
Na baba, nace shikenan wannan tsarin aure rikita ta rikita.
Ba gaskiya ba ne, an wa Abba gida gida ƙarya, an masa shar, maƙiyansa ne, mu ko muna ƙaunarsa, mu ba za mu yi masa shar ba.
Alhaji Garba, mai haɗa kankana da guna, na ji ka ce kuna tare.
Da kankana da guna na waye? Mutum ne yake ko Allah? Allah za a tambaya wannan, ni ko ban yi sa tambaya Allah ba, ka je ka tambaye shi.
Alhaji Garba, me yasa kare na kuka amma babu hawaye a idanunsa? Me ka fahimta da wannan tsarin?
Ai dai yayi kukan ko?
Eh.
Ina ruwanka da hawaye? Tun da ya kuka, ka taimake shi, za ka taimake shi. Ina ruwanka da hawayensa?
In dai wannan ta tabbata, wato Abba ya leƙa ya hango ta a gidan Kwankwaso, ya san in ya tsallaka titi kan tebur za ta buge shi.
Komai sharin ku yan jarida, ba za ku raba mu da Abba gida gida ba, muna ƙaunar sa.
Eh.
Dawo APC. Eh, muna nan muna jiran ka Abba. Kwanan mu ɗaya mu ci tuwo tare.
To a yaka daina manna da kuke cewa ba mataimakin gwamna in ya shigo za ku bashi wanda kuke so ya naɗa, bai aminta da wannan tsari ba kamar yadda ake yaɗawa.
Ƙarya ne, ƙarya aka yi wa Abba gida gida.
Waye masa ƙarya?
Ya bakin sa yake. A ina yi magana? Ku yan jarida ku ne kuka yi maƙarya, maƙaryata. Ƙarya kuke yi.
Kai na baba, kai na baba.
Bari ka ji Kabiru, idan har Allah ya sa Abba gida gida ya gane gaskiya, ya dawo APC, shi ma mai gidansa muna roƙonsa ya dawo APC.
Garba Kore ya ce a jiya Najeriya ƙasashen duniya ana mata kallon gidan hayaniya, musamman a fuska da hadar kuɗaɗe. Amma a yanzu dai ya ce Garba sai komai ya saisaita ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Congratulations a Najeriya ko?
A an maka wani mukami ne a gwamnatin Tinubu?
A'a, ita Najeriya ce Allah ya matsayi wanda da ta rasa shi. Ta san ita Najeriya da tana cikin rufin asiri wanda turawan duniya sun yadda ba ta da haɗari akan matsalar kois kuɗi ko? Daga baya kuma zuwan wasu shugabanni abin ya lalace a baya. Najeriya ta faɗa rudu na haɗarin harkar kuɗi, har ƙasashen duniya ɓangaren Turai suka kiyaye ta akan harkar sa kwanan jari da wani abu da ya kamata. Ka san an yi haka ai ko?
To sai ma kuwa.
To sakamakon tattalin arzikin Najeriya ya dawo ƙarƙashin shugaban ƙasa Tinubu, ga sanarwa nan ta musamman daga ƙasashen Turai.
Tarayyar Turai ta cire Najeriya daga jerin ƙasashen da ke da haɗari a da hada kuɗi.
Ta cire Najeriya da jerin barazana da haɗari akan hada-hada ba nan baka na kuɗi ko? Ko a yanzu a al'adance baka bai matsiyaci da ci, wato matalauci. Mu yanzu Najeriya mun samu kanmu a ƙasashen duniya masu arziki haɓakakke ƙarƙashin Tinubu, arzikin Najeriya ya dawo, tattalin arzikin Najeriya ya dawo. Yanzu in ka je Turai, duk abin da za ka yi na hada-hada kuɗi tsakaninka da Turawa da ƙasashen yankin Asiyawa da ɓangaren Arab, Larabawa ko? Kuɗinmu sun dawo da daraja, da Najeriya mu ta dawo da na daraja kamar da can. To Allah ya saka Tinubu da
Amma fa ina da wata 'yar magana a wannan gaba.
Na san ba za ka bar haka ba za ka yi.
Alhaji Garba, idan kura ta maka dariya, Aka ce kar ka kula da yin dariya, kai ma ka dakata tata, a ka duba turken shanunka.
To sarki. In kura ta yi dariya ne, mugatari ka rubuta mata a bakinta, uban kowa ya rasa ta. Kowa ya huta. To me za ka yi da shegiya uwar
Kai kana kallon wannan yabon na tarayyar Turai wani abun burga ne?
A ƙwarai kuwa, ai su ka san dalili, ka san su suna da wani abu guda ɗaya. Ko ba daɗi da wuya ka ji sun maka irin abun nan ne dai, su ba shiryayyu ba, sunan dai ɓatattun su da su.
To amma Alhaji Garba, ana zargin ku da cewa kun iya bada na goro domin a biya muku kowace irin buƙata, a ɗaga kima ku a cikin kowace irin ƙasa ayi.
Ba za ka sai Bature ya ansa maka wannan kiran ba.
Da kenan Alhaji Garba.
To ni ban san yadda suka zama ba yanzu. Ina so in gaya maka, idan har ka ji turawan duniya sun fito sun shaidi ƙasa ko sun zargi ƙasa, to a cikin biyu da ɗaya. Ko dai akwai alamar maganar ko kuma akwai wani rikici tsakaninsu da wannan ƙasa.
Idan mage ta ce ta tuba amma ta sake tsaro da idanunta akan nama, ya kenan?
Sai a bata ta ci ta huta, ai dama yawanci rowa ta sa su ta sata ko?
Idan kai wa magen ka rowa, ba dole ta dinga fakakka tana sace ma kifi da ɗan tsire ba?
To fa.
Amma idan ta ƙoshi ai sai kai mata iyaka, ba ko jira ka bar mata ba za ta taɓa ba. Gashi nan muna gani a duniya. Ka gani. Ai marowacin mai gida shi ke sa magensa sata. Ai kuma ka ga ko a yanzu ma akwai wasu masu arziki da matan su sun yi sata za su sai tsire. Ba za su taimake su ba, suna nan.
To amma da Garba.
Eh.
Idan ɓera ya gudu, tarko kuma aka waye gari yana murmushi, me ka fahimta da wannan tsari?
To tsakanin sa da bera dai akwai wani abu. Tunda ni dai ba zai zan ai ba kama mutum zai ba ko? Kabiru, sai ka bar bera da tarko su ƙara ta can tsakanin su. Ko dai bera ya kiyaye hanyar tarko, ko kuma shi tarkon ya san abin da ya gano. Wannan dai
To daidai lokacin da kake munna cewa ga wannan shaida da kuka samu a Najeriya, nan kuma labari ne na bala'i ai.
Allah ya sauke. To mai faru?
Najeriya za ta fuskanci gagarumar yunwa nan da shekaru 10, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya.
Shi ma wannan sai mu ɗau mataki. Ai ta faru lokacin annabawa ko?
Wato kun zo kun kafa tushen da za a faɗa matsala kenan ina fuskanta.
A'a, ka saurara, ka saurara. Duk zancen da ka jin shi ka dinga mai kyakkyawar fahimta, ka saurara. Ai tambaya kai mun kabi. Kaga ni ba san da wannan magana ba. Ko a tarihi gashi nan annabawan Allah wanda suka fuskanci barazanar yunwa. Annabi Yusuf a tarihin sa ga nan ba a fili a Qur'ani. Ba ɓoye ɓoye. An yi ce to ga dabara, ya ba da shawara. Su ma yanzu da suka gaya mana. To an ka duba labarin bayan tafiyar Tinubu kenan. Ko da bayan
Alhaji Garba, amma shine tushen da ya haɗa wannan ramin da za a zo a faɗa nan da shekaru 10.
Saurara, idan lokacin Tinubu an ƙoshi, dama mu muna fuskantar barazana lokacin gaba, domin yawanci wanda suke so su karɓi Najeriya nan da yunwa suke suna cewa sai an maida abinci ya tsada. Su a tunanin su dabara ce a wahal da talaka. To ka saurara ka ji Kabiru, shawara ce ai. Tunda mun ji labari, muna kira ga shugaban ƙasa, magajin ka ya zama irin ka, magajin Tinubu ya zama irin Tinubu. Idan magajinsa ya zama mai kishin yunwa, mai kishin talaka, mai yaƙi da yunwa, mai barazana da tsada, mai wahal da tsada, mai kora tsada, mai kawo rangwame, don Allah ya da shekarun su ma da za su na gaba za su zo irin na Tinubu, lafiya lau suke, lafiya baka lafiya. Ai mun gane tun da suka gaya mana. Ko ba a gaya maka ba, ba haushe wata kalma ya ce bayan tiya akwai wata barna.
Bayan tiya akwai baƙo da ba.
Yawwa, to in dai har Tinubu ya sa abinci a gaba yana yaƙi da tsadar abinci, kar kai mamaki na gaba in ya zo yi watsi da wannan lamari.
Alhaji Garba, ka san yadda ake da shan dabino?
A'a, dabino da ake da yansa. Shuka shi ake aiki ko a dafa shi, amma dai yawanci mai dafa shi baya ci.
Kowace irin matsala a lokuta da dama wanda ya shuka ta ba a tashi ganin matsalar sai ƙarshe bayan bashi. Ka ga dai wannan noman da aka karya manoma kamar yadda ake zargi shine tushen da za a gani nan da shekara 10.
Ba fa karya manoma aka yi ba Kabiru, ni ba zan yarda da kai ba. Ba manoman da aka karya, abin da yake faruwa ma'auna yan kanci masu saya su ɓoye dage tsada su ne suka sha wuya da wannan gwamnati. Kuma sau 100 zaka faɗa, sau 100 zan gaya ba. Ko kuma wannan
Yanzu manoma ai idan Allah ya kai mu baɗi ba su da kuɗin siyan takin da za a koma gona.
Baɗin ta aka ce Tinubu wakilin wa Allah ne ya aiko shi da zai hana kowa abu? Kaga. Ubangiji na kowa ne, ba wanda ya sai raba bawa da Allah, kowa ya karya yake. Ba Tinubu ba, ko Bilkilanti ko shugaban duniya ne bai sai raba talaka da Allah ba. Allah na talaka ne, talaka na Allah ne.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ni na Allah ne, ina jin ka Kabiru.
Idan idanu suka yi bacci, ina matsayin kunne wajen ba da labari?
To shi kunne shi ma ai hutawa yake yi. In ido ya bacci shi mai sa ba za a yi ma haƙuri ya huta ba. Yana abin zafi a cikin dai ba bari aka yi ba, ina ruwansa da kai. To mu je Rivers ɗin.
Kotu ta ce babu ikon majalisar dokoki na tsige gwamna Fubara.
Kotu ta faɗi gaskiya. Ai na gaya maka ranar na ce sharri ne irin na makiyi. Shi na gaya wa Wike ya ja girmansa, Wike ka ja girmanka. Duka ringa zuwa kana tada hankalin mutane. Anar filaye kana ta dirga dala kana baiwa yara su je su rigima a jihar ka. Abun kunya wannan kake yi, abun kunya ne. Ka daina. Mu muna roƙonka tunda kana ƙaunar Tinubu ka nemo mana ƙuri'a. Ba ma san hautsin hautsin wannan Wike in bai daina ba to Tinubu ya sauke. In kuma ya ci gaba da abin da ya kamata na neman ƙuri'a, a zauna lafiya lau. Turban lafiya a bita da shekara. Garin ku ne ka yi gwamnan ka shekara 8 an baka dama ba za ka haƙura wani ba. Masu tsaye da gwamnonin nan fa sai an daina ma yarda da su, an daina musu biyayya, za a zauna lafiya.
Alhaji Garba, mu bar jihar Rivers mu dawo Kano, amma da tambaya za mu fara.
To mu je tambayar ka.
Da Allah idan baƙo ya sauka a gida yana da zaɓin ɗakin da yake so ya bashi ya kwana?
Gidansa ne? Gidansa ne da zai zaɓa?
Aha, ka yarda da wannan?
Ai ba gidansa ba. Na san duk inda kake so ka je, ka je, ba gidansa ba ne. Je ka.
Gwamnan Kano Abba a yanzu haka yanda jaridu ke bugawa cewa zai koma APC, amma kawo sharɗi mai tsauri.
To ya ce me?
Na cewa a bashi tikitin takarar gwamna ba tare da an yi primary election ba. Ka ji ɗaya?
To, na ji ɗaya.
Sannan aka ƙara da cewa minista nan gaba a bashi dama ya kawo wanda yake ra'ayi. Ka ji biyu?
Na ji biyu.
Sannan aka ce na uku, waɗanda ma suke riƙe da mukamai a yanzu a sa gatarin gwari a yi musu kundaɓa a dawo da su ƙasa, a bashi dama ya ɗauki wanda yake so ya tura Abuja a naɗa. Ka ji abin da yake faruwa.
Waye shaida? Da ya mun shaida tun da tambaya kai mun. Ni ba zan wa Abba Gida Gida sharri ba.
Jaridar Mikiya ta buga, ta ce ita ma ta samu rahoto mai inganci.
Idan mikiya komai take hangowa, mutanen da za su gano dutse su ce kwalaba ce? Da sun kalli shi idan mikiya yawanci in ya gano kyalli a rana, dutse ne ma yake yaudara, sai ce ga gila'i can aje a ɗauko, ya aje a tadda kwalaba ko tsakuwa. A daina wannan irin magana.
Na baba, nace shikenan wannan tsarin aure rikita ta rikita.
Ba gaskiya ba ne, an wa Abba Gida Gida ƙarya, an masa shar, maƙiyansa ne, mu ko muna ƙaunarsa, mu ba za mu yi masa shar ba.
Alhaji Garba mai haɗa kankana da guna, na ji ka ce kuna tare.
Da kankana da guna na waye? Mutum ne yake ko Allah? Allah za a tambaya wannan, ni ko ban yi sa tambayar Allah ba, ka je ka tambaye shi.
Alhaji Garba, me yasa kare na kuka amma babu hawaye a idanunsa? Me ka fahimta da wannan tsarin?
Ai dai yayi kukan ko?
Eh.
Ina ruwanka da hawaye tun da ya kuka? Ka taimake shi, za ka taimake shi. Ina ruwanka da hawayensa?
In dai wannan ta tabbata, wato Abba ya leƙa ya hango ta a gidan Kwankwaso, ya san in ya tsallaka titi kan tebur za ta buge shi.
Komai sharin ku yan jarida, ba za ku raba mu da Abba Gida Gida ba, muna ƙaunar sa. Abba dawo APC. Eh, muna nan muna jiran ka Abba. Kwanan mu ɗaya mu ci tuwo tare. Ina ruwan wani da wani?
Ai furucin al'umma kana musamman 'yan Kwankwasiya ba daɗi kansa.
To Kwankwasiya aka gaya maka daman kowa dole ya sami yadda yake so. Kwanan nan muka shari'a suna munna muna kuka, muna munna suna kuka, ba ai bane. Muka zo kotu biyu muka kada su muna munna. Suka suna ta kuka, muka zo kotu suka yi suka kada mu suna munna muna kuka. To me abun ba biki bane?
To ai ka daina munna da kuke cewa ba mataimakin gwamna in ya shigo za ku bashi wanda kuke so ya naɗa, ya ce bai aminta da wannan tsari ba kamar yadda ake yaɗawa.
Ƙarya ne, ƙarya aka yi wa Abba Gida Gida.
Waye masa ƙarya?
Ya bakin sa yake. A ina yi magana? Ku yan jarida ku ne kuka yi maƙarya, maƙaryata. Ƙarya kuke yi.
Kai na baba, kai na baba.
Bari ka ji Kabiru, Allah shi ne ɗaya.
Wato ku kuna neman ta faɗi ku sha gara.
Mu kullum roƙon Allah muke Kwankwaso ya gane gaskiya shi ma ya dawo. Kwankwaso ka dawo. Ina za ka an ba APC ba? Ina ne garin masoyanka? Ina za ka? Wancan ADC da kake kallo mun mata tofin alaɗi ne, ba za ta je.
Alhaji Garba, wanda ya kasa kare tallan tsire a sunansa.
Ya da karen ne, kuma karen naka ne ko tsiren naka ne?
Ku kun yadda ku ɗau Abba, kai kana tsammanin mutumin da ya tsallake wa mai gidansa irin wannan tsari ko ba zai muku ba?
Mu ba mu ga abin da yi wa mai gidansa ba. Ba abin da yi wa mai gidansa, in kuma da inna ya ci mutuncin mai gidansa a gaya mana. Ai Allah ne zamani, ba mai gidansa ne zamani.
Madugun nan fa aka gan shi a hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, ya kwana ana sallah asuba da shi. Ya je filin mahaha an yi addu'a domin Abba ya kawo. Ya ce bai dai tsallaka ba. Kai ka goyi bayan wannan tsarin cin amana, Alhaji Garba?
Ai kaga idan har ka gaji abu fa wallahi dan kai ba mai zagin ka. Mu mun gaji imani. Allah ya ƙara mana imani, muna ƙauna Allah da manzon Allah. Ba za ka hana mu bin Allah ba. Idan har Allah ya sa Abba Gida Gida ya gane gaskiya ya dawo APC, shi ma mai gidansa muna roƙon sa ya dawo APC.
Ai ko an ce kuwa shigo APC babu automatic ticket, nace yana ruwa.
Ka baje ɓangaren tsaro kana ta wani tsalle gui ɗaya.
Eh. Ministan tsaron Najeriya Christopher Musa.
Christopher Musa na gari na kowa.
Ya gargaɗi jihohin Najeriya kan sulhu da 'yan bindiga da cewa hakan akwai matsala fa.
To wannan lamari ka san Christopher Musa tsaye yake kaman allo. Namijin duniya ne. Shi duk maganarsa ba da wasa yake ba. Ai kafin ya sauka daga shugaban sojoji ya yi ritaya, ya yi irin wannan maganar. Ya ce duk Najeriya ba ruwanmu da sulhu, masu ta'addancin nan mai muka yi musu da za a yi sulhu da su? Kuma mutanen Najeriya suka ce sun gode. Yanzu ma ya dawo akan wannan, yana kira ga gwamnoni da kuma sauran mutane. Dan ta'adda fa ba mutumin arziki bane. Magana dubu za ka yi da dan ta'adda sai ya ci amana. To ni abin da nake roƙo, gaba ɗayan ta'addan nan ma muna kira gare su su tuba. Su tuba su koma ga Allah. Ai in kana son ai sulhu da kai, ba kai zaka nemi sulhu da masu wannan ka kashe wa yan uwa ba. Kai ne zaka je ka nemi gafara su, ko ba haka bane Kabiru? Muna ƙara jaddada wannan kalma, muna ƙara kira ga mai girma Kiristofa Musa, yadda aka san ka akan tsayawa akan aikin ka, Allah ƙara taimakon ka. Allah ka taimaki Kiristofa Musa.